Ƙwarai kuwa. Kuma wanda sunan da aka rajista ɗin layin wani Bayarabe ne, kuma abokin aikinmu ne. Ty Giggs. Wanda ko Hausa ma bai ji. Duk da dai duk sakonnin da aka tura da layin da kuma firan da aka yi a layin duk da Hausa aka yi su. Abin da ya ban mamaki.
11th Street ka ce?
Exactly.
Ai wannan unguwar. To amma abin da nake so da ku, ku yi ƙoƙari don Allah, duk yadda aka yi, in aka sake an yi amfani da layi, ku yi tracing koma wane ne.
Ba matsala insha Allah, wannan ma mai sauƙi ne. We will be at our best.
Shikenan.
Ƙwalla ba za ta bar zuma ba, jiki ba za ya bar tsima ba, murya ba za ta bar rawa ba. Ba za na daina tagumi ba, ba za na daina tagumi.
Anti, ina wuni.
Haba Adama. Yanzu ba za ki rungumi kaddara ki fawwala ma Allah al'amuranki ba? Kukan da kike nake ganin zai miki magani?
Umma, na riga na saba da shi. Na saba da jin kalamansa. Wallahi idan har ba muryarsa na ji ba, ba zan iya daina wannan kuka ba. Dan Allah Umma, me na yi masa? Me na yi masa da na cancanci irin wannan hukuncin? Me na yi masa ya yaudare ni?
Baki masa komai ba. Kuma na tabbata ba zai yaudare ki haka kawai a banza ba. Kuma mahaifinki ya sa a nemo shi duk inda ya shiga. Kuma ko a nemo kuma duk wanda ya sa shi. Saboda haka ki kwantar da hankalinki.
Yanzu dan Allah, me na mishi Fadila? Me yasa ya zaɓe ni a cikin jerin matan da zai yaudara?
Wannan ba shi ba ne abin da ya kamata ki damu da shi ba. Kamata ya ki tattara komai ki watsar. Tunda abin da zai faru ya riga ya faru.
Kina so ki ce rabu da Adamu? Ta ya mutum zai iya rayuwa babu numfashinsa? Ta ya mutum zai iya wanzuwa babu ruhi a jikinsa? Ni dai na riga na san Ubangiji ya haɗa raina da rayuwarsa. Wallahi idan ban kasance tare da shi ba zan iya mutuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fadila, dan Allah dan Annabi ki kai ni gurin shi. Wallahi ina son shi.
Adama, da shi da babu shi duk ɗaya ne. Ya kamata mu daina yaudarar kanmu. Adama, ki dawo daga mafarki duniyar mafarkin da kike ciki zuwa duniyar zahiri, Adama. A ina za mu gan shi? A ina za mu gan shi, Adama?
Mu je mu nemo shi a duk inda yake. In dai ba so kuke mutu da ciwon zuciya ba.
Turka shi.
Na san kina kunya ko kuma ni na da Ai wallahi uwa ne kin ban mamaki. Wai jiya ina miki magana? Kika yi banza da ni don kin ga Ado ya dawo daga birni?
Ado ya dawo.
Da na ce barin sake miki magana ba har sai kin shigo gona ta sannan ni ma zan rama.
Dan Allah ki haƙuri, daga sai ki Ado ya dawo?
Kina nufin cewa baki san ya dawo ba kenan?
Wallahi ban sani ba. Dan Allah daga sai ki ko wasa ke
To Ado da ya dawo dan ko yanzu ma da na fito na gamu da shi. Za shi ina bakin inuwa can zai je sha inuwa.
Dan Allah daga sai ki ko wasa ke.
Ina miki irin wannan wasan na uwa ne?
Yawwa ne. Ina kan ka kake ta sauri? Ado ne ya dawo.
Ado kuma uba ne, irin sabon salon ƙarya kika koya shi Adon ya shigo gari.
Ɗazu.
Adamu, me ke damun ka ne? Tun da ka zo garin na ga baka cikin walwala. Sai kai shiru kai ta tunani.
Ba komai wallahi dallahi. Ya gani?
Ba komai? In har hakan zai zama ba komai, ai sai dai akan wani ba a gare ka ba. Domin kai fa mutum ne mai fara'a, mai yawan barkwanci.
Sauyin yanayi ne kawai. Ni ma yanayin nawa ne haka na tsinci kaina.
Kai, wallahi ƙarya kake yi. A ko dai inda kake yin aiki ne a gidan da kake aiki aka kore ka ka dawo garin nan.
Sai abin da zaka faɗa kuma sai ka faɗa, ni na riga na faɗa maka abin da ke raina.
Kai? To fa. Ta faru ta ƙare. Duk gudun da kake yau an ritsa ka. Ga mutuniyar nan zuwa.
Ina wani za ta je kuma ta ci kwalliya haka?
Ina ko za ta je wanda ya wuce wurinka? Ka san dai ba taɓa cin wannan kwalliyar ba a ce ba wurinka ta zo ba.
Wurina ko?
Ƙwarai kuwa.
To na rantse da Allah kai ka faɗa mata cewa na dawo.
Ni? Rufa min asiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannun ku da hutawa.
Yawwa, wani.
Ado wurinka na zo.
Gashi nan zuwa. Yana zuwa uwaye. Kai in banda abinka. Ban taɓa ganin inda mutum yake gudun masoyiyar shi ba. Duk garin nan fa ta ƙi kowa sai kai. Me yasa kake wulaƙanta ta? Wallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah.
Kanka.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba.
Kin fi kowa sanin dalili ai ko? Da haka ba kya buƙatar wani dogon bayani a wurina.
Ai dalilin ka bashi da ƙarfi, barantana in yi amfani da shi, amma in dai haka ne ka.
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin ma? Tambayan ki nake. Dan Ladi ne?
A'a, ba ɗan Ladi ba ne.
To waye?
Ba sai ka ji ko wane ne ba.
Ai haka ne, gaskiya ne. Ba na buƙatar in san ko waye ma, ki bar abin ki.
Yanzu tafiya za ka yi, Ado? Wallahi ba inda zani, ina nan ina kallon ka.
Tunda baka santa, ni ka sani a ciki. Ina santa.
Me yasa ba za ka je da kanka ba? Dole sai na sa maka hannu?
Saboda ai na ga tafi jin maganar ka.
To babu ruwana, ba da ni za a yi wannan cin amanan ba. In za ka iya yi da kanka je ka yi.
Me abincin amana a ciki? Bayan ya sake ta kuma ya bar gari. Ni ban ga wani abincin amana ba ana.
Ai sai gwada ƙarfinka da Allah malam, ka rabu da ni. Ka gaya wa yarinyar nan cewa ina nan, inda ba gaya mata ba ta wutar zana nan gurin ba. Da haka sai ka zauna kai da ita a gurin.
Haka ce? Kinga.
Ado! Ado! Ado!
Kinga. Ni fa nake miki magana. Wannan ai shashanci ne.
Daga nan? Wala mutunci? Tuntun yana aike ki ɗebo ruwa, amma sai ki shanta ki abin ki zaman ki. Ina kika je?
Daga gurin Ado nake.
Ado? To, aka ya kuma?
Kira na yi akan magana aurenmu.
Ya ce da ke yawa?
Ya ce daga gidanmu a tura shi, yana jin kunyar iyayensa.
To, yi ƙwarai kuwa. Ya ji kunya iyayensa, ke ko da baki da kunya, baki ji kunya naki iyayen. Saboda ka sai ni in tashi kuma tsofe tsofe da ni in kama hanya in je kuma nemo maki aure ko in ce muna son ɗansu ko? Ko ba haka ba ne? Kin ga, shiga gida. Maza ki karasa aikin nan saki. In ko kike saki ke samun wasa ta lamarin nan, ranki zai ɓaci kafin dawo. Sha sha sha. Wala mutunci. Ko ta ki ko kai. Banza yake. Yara ne sun lalace zamani. In ba da zamani ta biyo kuma namiji nake cewa wai budurwa ta aika gida.
Shikenan umma, ki haƙuri. Insha Allah in na fita zan je in gaishe su.
Ni fa ina maka magana ne saboda zumunci yana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne, zan je in Allah ya yarda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, yawa. Gara da Allah ya sa na same ka a gida. Dama neman ka zan tafi.
To.
Lafiya malam?
Baban uwa ne ya zo ya same ni a majalisa. Ya ce mani lallai kai Adamu kun yi magana akan maganan auren yarinyar nan.
Da ni?
Ƙwarai kuwa.
A'a.
Kamar yaya? Kana nufin ba ku yi haka da ita ba?
Wallahi Allah ni ban yi wannan magana da ita ba. Haba umma. Ta yaya zan je ina neman matar da ta ki auren abokina? Kuma a dalilin ta fa ya bar garin nan. Kawai shikenan dan ya tafi ni kuma kawai sai in je ina neman ta. Har mun manta da irin masifar da ta sanya mutane, kin tarewa ta yi a gidansa fa har sai da ya sake ta. Na gaya mata cewa ni da ita babu wata dangantaka da za su ci tsakanin da ita har abada.
Kana nihin ba ku yi wannan magana da ita ba?
Wallahi Allah ba mu yi ba, abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ka ji malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka ji yarinya fa. Ai duk inda take, ka gani duk inda ai na je gidansu. Neman ta. Yanzu ke dan baki da mutunci, ni za ki riƙa ɗauka kina yawo da ni, kina yawo a gari kina cewa ni na ce zan turo iyaye na su zo gidanku a yi maganan aure? To ai idan zan nemi wata mace ba zan nemi mace irin ki mara mutunci ba, wanda a garin ma an san ba ta da mutunci ballanta na kunya.
Duk na shirya ɗaukar duk kalaman da zai fito daga bakinka, ban ga laifinka ba.
Kaga, kaga.
Ku bar shi ya mare ni, ai a cikin soyayya ne.
Kin ga. Ku zama shaida, kuma ku zama shaida, kai ma shaida ne. Wallahi in kika sake amfani da sunana, na rantse miki da Allah, kin ga ai garin nan itace ne ko ina ko, wallahi babballa ki zan yi sai na karya ki.
Kin ga, rabu da shi. Ni da ke mu tare mu rufa mu junan mu asiri. Kawai ki fita harkar shi.
Allah ya kiyaye, me zan yi da kai? Duba kan mummuna da kai, me zan yi da kai?
To. Ni ya wulaƙanta ki, ni ma ki wulaƙanta ni? Anya ko dai asiri mai yarinyar nan ne take bibiyar shi haka.
Game ɗin nan ni da ke wa wani iyawa yanzu.
Ke kenan.
Na shirya miki tafiya ƙasar Holland da ke da ‘yan uwanki. Ki je ki huta. Wala Allah haka in zai sa ki samu natsuwa kafin a gano shi. Ki je ki shirya, jirgi ƙarfe 1 zai tashi.
Ta da ni?
A'a, ke da kike makaranta, ki bari sai an samu hutu, za mu je ni da ke.
Ke, kin ga kwantar da hankalinki, za a tafi da ke, wasa ake miki. A kina nema ki taɓe mutane baki, ki mutane kuka.
What? Eh, haka ne. Na gode, na gode.
Alhaji, lafiya?
Yau. Kin ji? Ma'aikatan MTN ne suka kira. Can suka yi wayar da ake kiran Adamar da shi. An yi using ɗin shi a service ɗin ƙauyen Faras.
Faras ba kaman garin mai gadi ba kenan?
Tabbas can ne.
To, kaji. Je ka je ka ɗauko ma'aikata. Ku je ku kamo shi.
Ok, to shi.
Domin dole ne ya san, in ma ba shi ba ne, dole ne ya san kowa ne. Domin lokacin da aka fara in kiranta yana nan. Kuma yanzu da aka ci gaba yana can.
Yana can. Gaskiya ne. Ba matsala.
Mai gadi kuma?
Ci da hankali ki.
Wallahi abun mamaki yadda ka san jira na ake yi in zo. Ina zuwa kawai aka ce min ai alhamdulillah jikin nata ya sauƙi. Ina ka samu kuɗi ka sa to?
Layi na gani a wayarka, a bayan wayarka shine sai na ɗauka na sani amfani da shi.
A ina?
A bayan wayarka sai na ɗauka ne amfani da shi.
A bayan wayata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da ka kashe ni. Me yasa zaka min irin wannan? Me yasa zaka sa ni a masifa dan Ladi?
Kawai saboda na ɗauki layin ka na sa na yi waya.
To ka san wani irin layi ne? Ka san wani irin layi ne? Wani irin abu ne wannan dan Allah?
Wani irin layi? Ga ɗayan layin ka. Wannan wani irin abu ne? Kawai dan na ɗauki wayarka?
Salamu alaikum. Distinguished Senator. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, mun gode Allah. Eh, yes, ina gari. Eh, a'a. Ka ji ko? Wonderful. Okay. Eh. Kai, that is terrible. Ka gani ko? Haka muke ta fama. Anyway,
Kwamishina, ko da ba ka nan, ina son ka yi assigning ɗin wannan case ɗin to any responsible division.
Yanzu abin da za a yi, zan yi notifying din shi area abin da DPO din, divisional officer na wannan section din. Eh, divisional officer na wannan area din, so that a tura yara a je a yi bincike a gani ba.
Ina son duk wanda yake da hannu a wannan case ɗin a gano shi. Ɗana Kabiru zai zo and he will do everything possible. Everything. Zai zo same ka.
Okay, no problem. Duk abin da bincike ya yi za su sanar da ni. Ni ma zan sanar da kai, ranka daɗe. No, babu damuwa. You are welcome, sir. You are welcome, sir. Thank you.
Hello? Morning. Is that the DPO? Okay. Ina so maza maza ka yi arranging yara su tafi gidan sanata.
Ke, kin gano ko wane ne daga cikin su? Wane ne? Na ce wane ne?
Mai gadi.
Mai gadi? Lalle ya tsokano tsoro. Domin na ɗau alwashin sai na tarwatsar da rayuwar duk wanda yake da hannu tarwatsar da rayuwarsa. Kabiru!
Na'am.
Ka je ka samu ɗan jagaliya. Ka je ka same shi duk inda yake. Ku naƙasa shi. Ku naƙasa rayuwarsa. Kar ku zo min da labarin cewa ba a cire ko ƙafarsa ko hannunsa guda ɗaya ba. Ya gama sauran rayuwarsa yana tunawa da laifin da ya yi.
Don Allah Daddy, kada ka cutar da shi. Don shi ne cikar burina. Wallahi Allah idan ka nakasta shi ba zan kasance cikin farin ciki ba har abada.
Ai ba farin cikin ki ake buƙata ba, farin ciki na nake buƙata. Domin uwa takan iya tallafa ma ‘'ya'yanta guda 10, amma ba dole ne ‘'ya'yan guda 10 nan su tallafa mata ba. Saboda haka, jika.
Ah, ji mana. Ina Adamu?
Adamu.
Eh.
Ban gan shi ba.
Ba gan shi ba.
Ban gan shi ba.
Na so ka ce baka ma san inda yake ba.
Wallahi ban sani ba.
Ah, ina za ka je kuma?
Na ce ba ban gan shi ba wancan.
Ba matsala.
Kaga, wallahi tallahi na san inda yake.
Ya.
Ba sai kun wahalar da kanku ba Allah.
Yana ina?
Wallahi na san inda yake. Yana nan gindin bishiya na bar shi.
Ko za ka ke cikin baka san inda yake ba?
Ka yi haƙuri dan Allah.
Mu je kai mu.
Amma wallahi ba zan shiga wancan mota.
To mu shiga motar ta. Mu je koma mota.
Ƙwalla ba za ta bar zuma ba, jiki ba za ya bar tsima ba, murya ba za ta bar rawa ba. Ba za na daina tagumi ba, ba za na daina tagumi ba. Ƙwalla ba za ta bar zuma ba, jiki ba za ya bar tsima ba, murya ba za ta bar rawa ba. Ba za na daina tagumi ba.
Yallaɓai, mutanen nan mun daddake su, duk wata azaba da ya kamata mu gana musu mun gana musu, amma cikin su kaf ba wanda yan laifinsa. So shi sa nake tunanin mai laifin nan ba a cikin su yake ba.
Jima da yallaɓai, bai kamata a ce kai saurin yanke hukunci ba. Idan har ba za ku iya gane waye daga cikin su ba, ai ita yarinya za ta zo saboda tana waya da shi, kuma za ta iya gane ko muryar waye a cikin shi. Kuma da ta ƙara so za ta gane ko waye ne.
It's okay. Allah ya kawo ta lafiya.
Amin.
Yanzu kin gane ɗaya daga cikin su?
Gaskiya ba zan iya ganewa ba. Sai an bani dama na yi magana da su.
Bari gefen da shigo da su.
Aure. Muje. Je.
Ranki da ke ne yau a nan? Dan da zuwa.
Me yasa ka aikata haka a gare ni, Idi?
Wallahi ranki daɗe ba ni ba ne. Wallahi ban san wanda ya aikata miki wannan abin ba. Ni hasali ma ni ko kansu ban taɓa zuwa ba. Wallahi a ce ni na aikata. Wallahi ba ni ba ne. Allah. Wallahi.
Amma da shi ka zo da
Kuma da ni kuma? Inna lillahi.
Allah ya taimake. Wallahi, wallahi ban ce komai ba, ba wata magana da ni tun da aka na aka gane ni aka tafi. Wannan mari da muka shi a gurin.
Na fi so ka gaya min gaskiya.
Ni zan faɗa. Ni ban taɓa riƙe waya ba. Wannan kawai ɗan sandan ne dinga zuwa mun da tun aka zo mu a daina kai ne. Na gari.
Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama.
Ban san menene soyayya ba. Kai ka koya min. Me yasa za ka maye gurbin daɗinsa da dafinsa? Ka manta ka gaya min cewa zan dawwama a cikin shimfiɗar su? Me yasa za ka hankaɗa min tafi ƙarfinsa? Me ne maka? Me ne maka ka yaudare ni?
Wani irin zare kike sakawa ne? Ni ban gane magana da kike.
Saboda kai ne Adamun Adama, kai ne hubbun Adama. Dama ashe haka soyayya take. Ba ta da wani amfani sai cutarwa. Ina waɗannan kalaman da kake gaya min masu kwantar da hankali? Ashe akwai ranar da waɗannan kalaman za su ƙona farin cikin rayuwata? Ban san menene soyayya ba. Kai ka koya min. Ban saba da kowa ba sai kai. Me yasa ka zaɓi ka jefa rayuwata cikin damuwa a maimakon farin cikin da ka faro a farko? Kai ne ko?
Murya ba za ta bar rawa ba.
Ina zan saka kaina? Wace hanya zan bi na fita daga damuwa da na tsinci kaina a ciki? Na yi ban kwana da rayuwar farin ciki. Kuma zan kasance cikin kusantuwa da kunci idan har ka ce min ba kai ba ne ba. Kaga, dan Allah dan Annabi, dan girman Allah, ka gaya min gaskiya. Wallahi na maka alƙawari idan ka gaya min gaskiya, ba zan cutar da kai ba saboda ba zan iya cutar da mutumin da nake so ba.
Me yasa kike so na mishi goron gayyatar mutuwa da hannuna? A gaba na fa mahaifinki ya wulaƙanta wani wanda ya ce yana son ki. Kawai saboda shi talaka ne. Ban shiga rayuwarki da nufin cutar da ke ba. Ban shiga rayuwarki da nufin wulaƙanta ki ba. Na yi haka ne kawai don in tseratar da rayuwata. Amma duk da haka dube ni. Ki Duba halin da na tsinci kaina a cikin police station. Har da duka kawai dan na ce ina son ki. Roƙon da nake miki. Na yadda na amsa laifi, amma dan Allah ki rufa min asiri.
Ka jefa rayuwarka cikin kunci da tashin hankali, duk da dai ba a yi maka adalci ba. Ni ma ba ka yi min adalci ba. Ka sa na ɗanɗani so mafi azabar munin so a rayuwata. Alhakina ne yasa aka yi maka duk abin da aka yi maka.
Dan Allah ki rufa min asiri.
Kaga, ya isa. Har yanzu kana so na?
Ina son ki. Ban taɓa tsammanin ina son ki har sai da na bar gidanku. Na daina ganin ki. Na daina jin kalamanki. Na daina jin muryarki. Amma fa son ki ba zai amfana min komai ba. Ƙarshe ma sai dai son ki ya lalata rayuwa. Dan Allah ki yafe. Ki bar ni in koma garinmu.
Ba za na daina tagumi ba.
Kuma da shi. Je.
Alhaji, dan Allah Alhaji kamar rai, ka taimake ni. Alhaji, mahaifiyata ni kaɗai take da shi a duniya. Ni nake kula da ita, idan bana nan ba wanda zai kula da ita. Dan girman Allah Alhaji, na yi laifi ka yafe mu. Dan Allah na roƙe ka Alhaji. Ka yafe mu. Dan girman Allah Alhaji.
Ka aikata mummunan laifi a gare ni, kuma ka sanya damuwa a raina.
Na sani Alhaji, amma tsautsayi ne wallahi. Rudin shaiɗan ne ya ingiza na aikata. Amma Alhaji ka yafe mu, wallahi ba zan ƙara ba. Babu inda zan je in ƙara irin wannan al'amarin. Dan Allah Alhaji.
Yau.
Alhaji. Dan girman Allah. Dan girman Allah Alhaji.
Yau za a ɗaura aurenka da Adama.
Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama.
Adama, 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 Adama. Adamun Adama garin biyan so ashe bana za a yi aure.
Eh, ku faɗa musu.